Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 24 cikin watan Afrilu shekara 2022. Mai rai da kuma iko, mai rai da kuma iko. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 5 aya 17. Karatu na daga Luka Sura 5 aya 17. A wata rana sa'ad da yake koyarwa, akwai Farisiyawa da malaman Attaura a zaune a gurin, waɗanda suka fito daga kowane gari na Galili da Yahudiya da Urshalima. Sai kuma ikon Ubangiji ya kasance domin ya warkar da su. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Ibraniyawa Sura 4 aya 12. Ibraniyawa Sura 4 aya 12. Gama kalmar Allah mai rai ce, mai iko, ta fi kowane takobi mai kaifi biyu kaifi, tana huɗa har zuwa tsaga rai da ruhu, da gaɓoɓi da ɓargo, tana kuma gane tunani da nufe-nufen zuciya. Ibraniyawa Sura 4 aya 12. Ibraniyawa Sura 4 aya 12. Gama kalmar Allah mai rai ce, mai iko, ta fi kowane takobi mai kaifi biyu kaifi, tana huɗa har zuwa tsaga rai da ruhu, da gaɓoɓi da ɓargo, tana kuma gane tunani da nufe-nufen zuciya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Mai rai da iko, mai rai da iko. Kaunataccen Ubangiji, Ibraniyawa Sura 4 aya 12, Ibraniyawa Sura 4 aya 12 ta ce, kalmar Allah mai rai ce da kuma iko, wato kalmar Allah tana da rai, tana da iko, kuma ta fi kowane takobi mai kaifi biyu kaifi. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana bayyana mana cewa yana iya raba tsakanin gaɓoɓin jiki da ɓargo. Wannan yana nuna cewa kalmar Allah tana iya yin ayyukan fiɗa waɗanda ko mafi kyawun likitoci ba za su iya karambanin yi ba. Wato kaunataccen Ubangiji, muna magana cewa mun san cewa likitoci suna iya fiɗan mutum domin su yi aiki a jikinsa. To lalle kalmar Allah tana fiɗa wanda ya fi na likitoci, har ma wanda likitoci ba za su yi karambani cewa za su gwada yi ba. Kaunataccen Ubangiji, akwai labarin wani dattijo da ya zo wurina shekaru da yawa da suka gabata. Yana roko in yi addu'a don samun nasarar aikin fyaɗa da za a mishi, wato aikin tiyata a asibiti da yake buƙata domin a warkar da shi daga ciwon daji wanda a turanci ake ce prostate. Sai ni kuma Baba Adeboye na ce masa, me yasa ba za mu yi addu'a cewa kada a yi wannan tiyatan ba? Sai ya yi dariya ya ce, kai yaro ne matashi, ba za ka gane abin da ke tafiye ba. Kai dai ka yi addu'a Allah ya bishe hannuwan likitan nan kawai. Sai ni kuma sai na ce masa, yallaɓai, ba zan yi irin wannan addu'a ba. Zan yi addu'a cewa Ubana ya warkar da kai. Sai shi dattijon ya amsa da cewa in yi duk wani addu'a da na so in yi, in yi shi. Amma shi har yanzu ya san cewa zai tafi gurin likita kuma za a yi masa wannan aiki na fyaɗa, wato aikin tiyata. Kaunataccen Ubangiji, a ranar da ya kamata a yi aikin fyaɗen nan, binciken ƙarshen da za a yi kafin ya shiga ɗakin fyaɗe, sai likitan da yana yi ya nuna cewa wannan mutum ya warke, kuma ba a buƙatar a yi masa wani aiki ba. Godiya ga Allah Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Zabura Sura 107 aya 20, Zabura Sura 107 aya 20 ta ce, ya aikar da kalmarsa, haka kuma ta warkar da su, ta cece su daga hallakarsu. Kaunataccen Ubangiji, ashe kalmar Ubangiji ana iya aikata har a aike ta, ta kawo warkaswa, ta kuma kuɓutar daga hallaka. Kalmar Allah tana da rai, tana da iko, da ya isa ya warkar da kowa, har da mu da masoyanmu gabaki ɗaya, ya warkar da mu daga kowace irin cuta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Luka Sura 7 aya 6 zuwa 7, Luka Sura 7 aya 6 zuwa 7, akwai labarin wani jarumin ɗari, wato shi jarumin soja ne. A turance centurion shine wato kamar shugaban sojoji guda 100. Shi wannan jarumin ɗarin nan ya ce ya san cewa idan Yesu zai aika kalmarsa kawai ga bawansa, to lalle mutumin zai warke. Haka kuma Ubangiji ya aika da kalmarsa, kuma a ƙarshenta wannan bawa ya samu warkewa. Kaunatattun Ubangiji, wannan jarumin ɗarin nan ya ba mu misalin yadda za mu iya samun kalma daga wurin Allah, wato yadda za mu mori kalma, musamman kalma ta warkarwa. Na farko, ya san kalmar da kansa, sannan ya kusance shi da ban gaskiya, wato abu guda biyu. Na farko shine shi jarumin ɗarin nan ba wai kawai yana jin labarin kalmar Allah ba, wato Yesu Kristi, a'a, ya san wannan kalmar, ya tabbatar cewa Yesu da kansa shine wannan kalmar. Haka kuma ba wai sanin nesa ba ne, a'a, ya zo da kansa, ya yi kusa da shi, ya kusance shi cikin ban gaskiya. Don haka, mu ma idan muna so mu mori kalma, to dole ne mu zamanto cewa mun san wannan kalma kuma mun kasance da ban gaskiya. Tambaya gare mu ita ce, an san Yesu Kristi Kenan. Menene tsawon lokaci da ake ɗauka a yin nazarin Littafi Mai Tsarki? Domin cikin yin nazarin Littafi Mai Tsarkin nan, akan ƙaru da samun saninsa, kuma zumunta yakan kasance tsakanin Ubangiji Yesu da duk wani mai nazarin littafi. Menene kiman kalma da muka haddace? Wato kullum ake bamu, ana bamu abin tunawa haddacewa. Menene kiman abin da muka haddace? Domin mu tuna cewa abin da muka haddace nan, ran da muka fuskanci wani gwadawa ko jarabawa, to ita ce za mu yi amfani da ita domin kare kanmu. Bari Ubangiji Allah ya bamu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Yaya ake tsammanin kalmar da ba ku sani ba ko kuma ba ku kula da ita ba za ta iya ta yi muku aiki? Wato kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine idan kalmar nan ba a santa ba kuma ba a ma kula da ita ba ko an santa, to yaya za ta yi ta yi aiki wa kaunatattu? Kaunataccen Ubangiji, a san kalmar Allah ta wajen yin nazarin Littafi Mai Tsarki akai akai kamar yadda na faɗa ɗazu. Bari Ubangiji Allah ya bamu iko mu zama waɗanda za mu san shi kalman nan, banda haka kuma mu kusance shi, mu zama masu zumunta tare da shi domin morar alherinsa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu jarumin ɗarin ya dogara ga kalmar da ban gaskiya sosai, har Yesu Kristi da kansa da ya ga yadda wannan jarumin ɗarin ya yi da maganganunsa, Yesu ya ce shi bai taɓa ganin a irin wannan ban gaskiya a cikin Isra'ila ba. Bari Ubangiji Allah mu ma ya ba mu irin ban gaskiya a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da kalma ta ce a cikin Bitrus na fari Sura 2 aya 24, Bitrus na fari Sura 2 aya 24, kalma ta ce cewa ana warkar da mu ta wurin raunukansa. Muna gaskanta wannan? Wato idan muka karanta Bitrus ta fari Sura 2 aya 24, Bitrus ta fari Sura 2 aya 24 ya nuna mana cewa ta wurin rauni da Yesu ya ji, wurin taɓon dukansa, Littafi Mai Tsarki ya ce mun samu warkaswa. Bisa ga wannan shine ake tambayar mu, mun gaskanta wannan? Bari Ubangiji Allah ya sa mu kasance masu gaskantawa a cikin sunan Yesu. Amin. Haka kuma sa'ad da kalma ta ce a cikin Kubawar Shari'a Sura 7 aya 15, Kubawar Shari'a ko Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 15, kalma ta ce a cewa babu ko ɗaya daga cikin cututtuka da suka afkawa Masarawa, wato masu rashin ban gaskiya, da za su zo mana. Shin mun ba da gaskiya ga wannan kalman? Wato ana mana tambaya ne. Littafi Mai Tsarki a cikin Kubawar Shari'a ko Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 15, Maimaitawar Shari'a ko Kubawar Shari'a Sura 7 aya 15, ta yi mana alkawali cewa idan muna tare da Ubangiji, muna bin sa, muna biyayya ga kalmansa, to lalle duk wasu cututtuka da suka afko ma Masarawa, wa'annan ba za su afko mana ba. Amma shin mun gaskanta wannan furcin Ubangiji? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu kasance masu gaskanta kalmarsa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan da gaske cewa mun gaskanta da kalmar Allah, to ayyukanmu za su tafi daidai da ban gaskiyarmu. Menene abin nufi a nan? Gaskantawa da kalmar Allah ba abin faɗin baki bane kawai, babu. Idan lalle tabbas mun gaskanta, to haka ma za a ga irin ayyukarmu, kuma za a ga cewa tana tafiya sawu da sawu da ban gaskiyarmu. Wato ayyukanmu da ban gaskiyarmu za su yi tafiyan tagwaye. Idan muka dubi Yakubu Sura 2 aya 17, Yakub Sura 2 aya 17, Yakub Sura 2 aya 17 ya ce, haka ma ban gaskiya ita kaɗai ba tare da aiki da ya nuna ta ba banza ce. Wato duk wani ban gaskiya wanda bata da aiki da yake mara mata baya, yana nuna ta, yana bayyana ta, to ya zama aikin banza. Kaunataccen Ubangiji, duk wani ƙalubale da ake iya fuskanta a yau, na ba da umarni, ni Baba Adeboye ina furci cewa za ku yi nasara a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga darasi ta musamman. Kuma wannan darasin ta ce, a yi nazarin kalmar Allah a kuma gaskanta ta, to za ta yi mana aiki. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman shine mu zama masu nazarin kalmar Allah, wato muna binciken kalmar Allah, muna karantawa, muna fahimta, muna haddace ta. To haka kuma Allah zai, idan muka yi haka, za mu ga cewa wannan kalma za ta yi mana aiki. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da littafin Tarihi ko Labarbaru na Fari, Sura 4 zuwa 6. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Tarihi ko Labarbaru na Fari daga Sura 4 har zuwa 6. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata a gare mu duka a cikin sunan Yesu Kristi.
Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta cewa Ubangiji Yesu yana ziyartar Sokoto, Kebbi da Zamfara, wanda guda ukun nan a haɗe su ne ake ce da su gu na 18 na ikkilisiyar RCCG. Wato abin nufi shine, kaunatattun Ubangiji, ku samu cikin addu'a. Duk taimako da za ku iya yi domin a ga nasarar wannan bitan, muna roƙon ku ku taimaka mana, rufa mana baya da wannan irin taimako. Mai karɓan baki shine wanda yake lura da gu na 18 nan, mai suna Pastor Ola Adejube. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan rana a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunatattun Ubangiji, sai kuma gobe dan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.